Shi tsohon ciyaman ya yi magana, kuma kwamishinan ayyuka da gidaje ya yi magana, sun yi jawabi akan wannan titi na kilomita 5-5. Wannan aiki yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda tsohuwar gwamnati ta mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ta ƙirƙiro. Kuma kamar yadda kuke gani, haka aka ba da ayyuka irin wannan kilomita 5-5, tagwayen tituna wanda ake nufin Allah ya sa an gama su, za a sa fitilu a tsakiyarsu kamar yadda kuke gani a wannan guri. Wannan aiki na kilomita 5-5, kafin gwamnatin ta shuɗe a 2015, mun yi nisa a yawancin ƙananan hukumomi. Mun tafi mun barwa tsohuwar gwamnati domin ta kammala. A wannan lokaci muna zaton tare ake. Amma abin baƙin ciki dai, shekaru 8 yanda muka tafi muka bari, haka muka dawo muka tadda wannan ayyuka. Ko a lokacin da muka zo muna yaƙin neman zaɓe, muna neman ƙuri'unku, a wannan fili da yake wannan guri nan muka yi taro. Kuma ba zan manta ba, har isha muna wannan guri da ku, muna yi muku bayani na irin alƙawarurrukan da muka yi za mu yi muku. A cikin irin waɗannan alƙawarurruka, mun yi muku alƙawarin da zarar Allah ya nufa kun kaɗa mana ƙuri'unku, an rantsar da mu, in Allah ya yarda cikin kwana 100 muka yi alƙawarin za mu dawo da wannan aiki na kilomita 5. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko yau ga shi tuni dama mun dawo da wannan aiki. Kuma yau ga mu a wannan gari mai albarka domin mu gane wa irin idanuwanmu yaya aikin yake tafiya, yaya ingancinsa, kuma yaya tsawon tafiyar aikin yake. Wannan ƙaramar hukuma ta Kabo, tun kafin mu tafi, na zo wannan guri ya fi sau bakwai. Kuma dama wannan ɗan kwangila da yake muku, kullum muna faɗa cewa kun yi dacen ɗan kwangila. To da kamfanin Filco, mun san irin ayyukansu, mun san ingancinsu. Kuma ƙaramar hukumar Kabo tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma wacce tun kafin mu tafi an yi kaso 70 bisa ɗari na wannan aiki. Wannan dawowa da suka yi bisa umarninmu, sun dawo ne domin su kammala muku aiki kaso 30 wanda ba a gama ba. Yau mun zo mun gani an fara shimfiɗa wannan kwalta. Wannan kwalta da kuka gani ba fa iyakacinta kenan ba. Idan sun gama, za kuma su zo su shimfiɗa ta biyu a kan wannan da kuke gani. Wannan shine ingancin aikin. Idan an gama, masu saka fitilun kan titi za su zo su ƙarasa muku kamar yadda kuke ganin falafalan nan, ga su nan an sa su reras tun kafin mu tafi. Kuma abin farin ciki, abin jin daɗi, yanda dai muka bar su, duk da ba su ƙara komi ba, amma al'ummar ƙaramar hukumar Kabo sun tsaya sun tsare abubuwansu, ba guda ɗaya da ta lalace ko aka cire ko aka yi wani abu. Wannan yana nuna cewa kuna da kishin ayyuka waɗanda gwamnati take muku a wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, nan da 'yan satanni kaɗan za a zo a kammala wannan titi. Idan an kammala shi, An saka fitilu, an haskaka wannan ƙaramar hukuma, hedikwata ta ƙaramar hukumar Kabo. To tamkar kuna cikin birnin jihar Kano ne in Allah ya yarda. Mun zo domin muna bikin kwana 100 a karagar mulki, kuma alhamdulillahi gashi mun fara abin da muka yi alkawari a wannan ƙaramar hukuma. Akwai abubuwa da dama da suka shafi matasa, su ma mun fara. Akwai abubuwa da suka shafi harkar mata, auren zawarawa, shi ma mun kammala. Haka duk waɗanda suke da sha'awar wannan aure, maza da mata, mun kammala su ma. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kowace ƙaramar hukuma za ta zo, za a yi bikin aurar da zawarawa a jihar Kano in Allah ya yarda. Akwai ayyuka na harkar ilimi, mun biya wa ɗalibai da suke karatu a jami'a ta Bayero, mun biya wa ɗalibai da suka gama karatun digiri na farko suke da sha'awar digiri na biyu ko digiri na uku. A yanzu muna da fiye da 500 wanda mun tantance, mun gama komi, mun ware kuɗinsu, za su tafi ƙasashen waje karatu in Allah ya da wannan. Kuma duk waɗanda muka tantance, mun yi ƙoƙari domin a tabbatar kowace ƙaramar hukuma akwai 'ya'yanta a cikin wannan. Mun yi ƙoƙari harkar lafiya, mun yi ƙoƙari harkar lura da muhalli, abubuwa da yawa. Kuma in Allah da za mu bijiro da ayyukan da za su kyautata muku a nan gaba ba da daɗewa ba. Saboda haka muna gode muku, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfi da imani na mu ci gaba da yi muku ayyuka na alheri. In Allah ya yarda, nan da 'yan sati kaɗan za mu dawo wannan ƙaramar hukuma domin mu yi bikin buɗe wannan titi in Allah ya yarda. Na gode, salamu alaikum.